Ko ka san cewa wani yana so ya yi aure, amma kullum in yayi tunanin har yanzu bai riga ya aure ba, yana samun fargaba, yana jin zuciyarsa na bugawa? Ko wata tana tunanin, na riga na kai lokaci, ya kamata da na riga na aure. Alhini na ɗaukar rayuwanta, shekaru na tafiya a nan gaba, yaushe ne ni ma zan yi aure? Idan tunani kamar wannan ya zo, babu salama. Ko ka san ko kin san cewa wannan na iya zama Jeriko a rayuwarka? Wani na iya kallon yadda ya ga wasu suka hazaka, suka wuce, suka ci gaba a rayuwa, yana ganin, yaushe ne ni ma zan kai wannan wurin? Idan ya waiwaya ya duba baya, ban yi kaza ba, bani da kaza, bani da kaza, ga lokaci kuma na wuce mini a rayuwa. Yana iya zama wani Jeriko ne, wani ganuwa ne a gabanka. A tama wasu cikin auraya da suka kasance a ciki a gidajensu da maza, in fact namiji ya zama wani Jeriko ne kawai, ko matarsa ta zama wani babban ganuwa ce a gabansa kawai. Ababai kamar haka nan da makamantansu, rashin lafiya, fargaba na buga ka domin an ce akwai ciwo kaza, akwai rashin lafiya kaza. So babu wannan salama, babu wannan farin ciki. Ababai ne da suna iya kalubalantar rayuwarmu. Idan kana da iyali, kullum yau kana ta tunanin me za su ci, me za su sa, domin kada in zama musu abin kunya. Ababai daban-daban a rayuwa hakan nan suna iya zama ƙalubale a rayuwa. Amma maganar Ubangiji Allah ya faɗi a Joshua Sura 20 aya ta 2b, ya ce bayan da suka gama zagayawa suka yi ihu, wannan ganuwan ta rushe har ƙasa. Abin da mutum bai iya yi ba, Ubangiji Allah ya iya yi. Za ka iya yin nasara da bangaskiyanka a wani yanayin da yana buƙata ka yi fucci ne kawai, tagomashi za ta zo a rayuwanka. A wani yanayi cikin bangaskiya da Allah ya sa a zuciyanka, yana bukatan ka yi biyayya na daga tafin sawunka ne ka motsa zuwa ga wani. Allah na iya aikata al'ajibi a rayuwanka. A wani lokacin Allah na buƙata ne ka yi wani ɗan kawaice kaɗan ko abokantaka kaɗan. Al'ajibin Allah na iya kasancewa a rayuwarka hakan nan.